نجدد البيعة يا حيدر، اجينا لأمرك نطيعة يا حيدر. تمر سنين، تمر سنين، على البيعة، على البيعة نظل باقي، على البيعة، على البيعة نظل باقي. يا حيدر كنا بالأصلاب وقعنا داح الباب، واليناك يا أبو تراب، يا حيدر يا حيدر، نظل طول السنين وياك، نسانا الله إذا ننساك، دنيا وآخرة وياك يا حيدر يا حيدر. لقينا حبك الجنة يا حيدر، عهدنا نوقع بحبنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan gidan TV mai tarin albarka, inda muke ɗauke da wani shiri na musamman dangance da saƙon Gadir. Kuma insha Allahu wannan shiri, in Allah Ta'ala ya ba mu iko, zai zo muku kwatamkacin kwana 13, wanda za mu tattauna akan maudu'ai daban-daban. A yau kuma muna tare da babban baƙonmu a Shaka Ibrahim Abdallah Ahmad, wanda shi za mu fara tattaunawa da shi a kan ƙadiyyan Suratul Tauba. Akarmakalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masha Allahu, masu kallonmu, kamar yadda kuka sani, shi malam a cikin wannan gidan tasha ba bako ba ne. To kuma malam, kamar yadda a cikin gabatarwa na ce, maudu'in da za mu tattauna da ku shine Suratul Tauba, wanda abinda muka sani Imamu Ali alaihi salam, Allah Ta'ala da manzon shi sun ba shi wani matsayi wanda a cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad ba wani mutum da ya samu wannan matsayin, wanda shi daga cikin wannan matsayin nashi, kamar yadda aka ya zo a tarihi, an tura wani da Suratu Tauba ya kai saƙonta a mausimil Hajj. To lokaci guda kuma sai aka amshe ta aka ba Imam Ali alaihi salam. Wannan wani irin matsayi yake nunawa daga cikin matsayin Imam Ali alaihi salam? Malam, bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وعلى
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Malam Mustapha, da ni da kai gaba ɗaya, ka riga ka yi gabatarwa ɗin, to ni ma ina ainihin wato gabatar da ainihin saƙo na taya murna na farko da Allah ya nuna mana idi na babbar sallah lafiya, Allah ya nuna mana baɗin baɗaɗa. Na biyu kuma ga idi Idullahi Akbar, wannan idi mafi girma, wato idin Gadir da yake ga fuskanto mu nan da wasu kwanaki idan Allah ya nuna mana. To alhamdulillahi, shi al'amari na wannan na Idul Gadir, na farko ya shimfiɗa da zan yi shine al'amari ne wanda yake wata nukuɗa ce mafsaliya. Wato wata yana da kyau a fahimce mu. Al'amari ne inda ake gane bambanci tsakanin Shi'a da kuma waɗanda ake kiransu da suna Ahlus Sunna wal Jama'a. Kowa yana gogoriyo ya nuna cewa shine yake Bin sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan yana da kyau mu kula da wannan. Wato idan aka ce Shi'a, aka ce sunna, ba ana nufin wai Shi'a, a'a, su Shi'a suna cewa mu ne. Shine wani bawan Allah ya littafi a Shi'a Ahlus sunna, Shi'a su ne ahlus sunna.
Shi'a hum ahli sunna. Watan kowane yana ƙoƙarin ya tabbatar cewa shine mabiyin manzon Allah na gaskiya.
Masha Allah. Masha Allah. Kaga kenan sakamakon Allah tabaraka wa ta'ala abin da ya gaya mana, mu bi Allah, wa ati'ullaha wa ati'ur rasul. Ku bi Allah, ku bi manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A duk faɗin duniyan nan, duk faɗin duniyan nan, bari mu taƙaice mu ce tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama har izuwa Allah ya ɗage duniya, baka isa ka ce ga wani mutum a gurin Allah matsayinsa kaza ba, ko a gurin manzon Allah matsayinsa kaza, ko ka ɗau wata falala ka bashi, idan ba Allah da manzansa su ne suka ce yana da wannan falala ɗin ko suka ce yana da wannan daraja ɗin ba.
suka bashi
Don haka idan muna so yanzu mu zamanto cewa sunna muke bi ta fiyayyen halitta annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shikenan sai mu tsaya. Ba tunaninmu cewa a'a, ni a wajena dole wane shine ba, a'a, ya zama tunaninmu a wajenmu wane ne Allah da manzansa suka ce.
Na'am, kenan mu hidda tunanin ya kamata wane ne, mu tsaya ga bakin abin da Allah da manzan shi suka ajiye mu.
Me Allah da manzansa suka ce mana. Idan suka ce mana wane shine ya fi kowa, to ba mu da wata makawa, dole mu karɓa wane ɗin nan shi ya fi kowa. Kaga abin da ya faru, ka kalli sahabban manzan Allah gaba ɗaya. Yanzu idan ka zo, idan ka cire tsatso na gidan manzo sallallahu alaihi wa sallama, ka ce za ka samo tsatso na gidan wasu daga cikin sahabbai, watakila abin an ba wa mutum aiki. Ashe kenan kana iya cewa kaso 99.9 na musulmin duniya ba su da alaƙa da wani sahabi.
Na'am, tunda yanzu ba wani mutum da zai iya shakasa Wannan nasaba za ta tuƙe zuwa ga sahabi wani.
Yanzu ba magana lokacin sahabbai ne. zuwa ga wani Tsirari wani lokacin ka ji wasu an ce a'a, suna nufin nasaba, amma kaso 99.9 kai ɗigo taran ma da ɗigo taransa, shi ma za ka ga cewa na musulmin duniya ba su da alaƙa da wasu sahabbai. Ashe alaƙar mu shine cewa wane ne yau Allah da manzansa suka ce wannan shine, sai mu karɓa. Jini bai haɗa mu ba, addini Shine ya haɗa mu.
ya haɗa mu.
Ko da jini ya haɗa mu da mutum, matsawar cewa Allah da manzansa ba su suka ce ba, to kaga dole ne mu haƙura da wannan. Saboda haka yanzu mu tunaninmu ba wane da wane ba, tunaninmu wa Allah ya ce, wa manzo Allah ya ce. Wannan ta janibi guda kenan. Abinda kuma nake ɗora akan wannan shine cewa muna magana ne a maudu'in mu akan Suratul Bara'a. Lokacin da aka saukar da ita, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam, kamar yadda wasu littattafai suka duba suka nuna cewa an ya tura wasu daga cikin sahabbai, ko in ce ya tura wani daga cikin sahabbai akan cewa ya je ya isar da ita wannan Sura ɗin.
sura.
Da ya tura shi da ya je ya isar da wannan sura ɗin, wasu ayoyi na farko kenan, sai ya zamanto cewa bayan ya tafi, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce da saboda mai Allah ya aiko mala'ika Jibrilu, ya ce wannan wanda aka tura bai cancanta a gurin Allah da manzan Allah, bai cancanta ya isar da wannan saƙon ba.
Wannan saƙon ba.
Yanzu an canza wanda Allah ya yadda ya isar da wannan saƙon, wanda manzan Allah ya yadda ya isar da wannan saƙo ɗin, wanda ya cancanci ya isar da wannan saƙo ɗin, aka ce kaf a halittar Allah mutum biyu ne. Na farko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fiyayyen halitta baki ɗaya. Na biyu shine al-Imamu Ali ibn Abi Talib
alaihi salam.
Banda waɗannan mutum guda biyu, babu wanda ya cancanci ya isar da wannan saƙo ɗin. Wannan kuma magana ta zo a littattafai na biya makarantar Ahlul Baiti da aka fi sani da Shi'a Imamiyya. Hakanan wannan maganar ta zo a littattafai na Makarantar Ahlus Sunna wal jama'a.
Wato akar Makalla, kuna so ku cewa shi ita wannan kadiya ba wani abu ne ɓoyayye ba.
Ba wani abu ne ɓoyayye ba, kuma ba abu ne sabo ba dangane da Imamu Ali alayhi salam. Na farko abu ne, wato muna so mu ce wannan al'amari da za mu faɗa abu ne wanda musulmi sunna da shi'a suka yi Ijima'i a kansa cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tura wani daga cikin manya-manyan sahabbai ya isar da wannan saƙo, amma daga baya mala'ika Jibril ya sauka, aka ce, "Ya Rasulallah, a dawo da wannan da aka tura ya isar da wannan saƙo, bai cancanta ya isar da wannan saƙon ba.
yarda da shi.
Waɗanda suka cancanta su isar da saƙon nan kawai mutum biyu ne, daga fiyayyen halitta Annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai kuma wani mutum wanda yake daga manzon Allah ba wanda ya fi shi daraja, ba wanda ya fi shi matsayi a wajen Allah, shine Imamu Ali alaihi salam.
Muhammad Salam, na'am.
Don haka sai manzon Allah ya sa ya dawo, aka karɓi saƙon nan, aka bai wa Imamu Ali. Amma sakamakon lokaci ya riske mu, mun ɗan samu ba mu fara abin da wurwuri ba. A cikin za mu yi ƙoƙarin mu nuna wasu abubuwa, ingancin waɗannan ruwayoyi ta ɓangaren sunna da shi'a sun zo, kuma mu faɗi ainihin me wannan saƙo yake nufi, ko kuma wannan zaɓar Imamu Ali da aka yi aka ce waninsa bai cancanta ba, me hakan me yake nufi.
Da shi'a, Sai shi.
Sannan abu na gaba kuma, idan lokaci mun samu dama, wasu ishkaloli da aka ɗan kakkawo, aka ɗan soki ruwayoyin, su ma mai magana a kansu. Amma a matakin farko, kamar yadda na faɗa, shine cewa ita wannan ainihin ayatu, wannan aya ɗin ta suratu wannan Suratul Bara'a, suratu Bara'a ko kuma Suratu Tauba.
Na Suratu Bara'a.
Bari mu fara da littattafan Shi'a. Ana iya nuna mana wannan littafi ɗin, inda za mu ga magana ce ta zo a cikin littattafai kamar yadda na faɗa na sunna da shi'a.
na Shi'a, na'am.
A cikin wannan littafi mai suna Al-Irshad, kaga wannan littafi ne na sunna, na Shi'a, na mabiya makarantar Ahlul Bait, ba littafi ne na sunna ba, wannan littafi ne na Shi'a. Sunansa Al-Irshad fi ma'rifati hujajillahi ala al-ibad na ash-shaykh al-mufid al-imam Abi Abdullah Muhammad ibn Muhammad ibn Nu'man. Ka gani, shi wannan bawan Allah a cikin wannan littafi din, a cikin juzu'i na 1, ya kawo mana, wato ya ringa jero falaloli ne na Imamu Ali, inda guraren da Allah tabaraka wa ta'ala da manzansa suka fifita Imamu Ali akan kowa.
Ali alaihi
Yake cewa wa mithlu dhalika aidan ma jaa fi qissati al-bara'a وقد دفعها النبي صلى الله عليه وآله إلى أبي بكر لينبذ بها عهد المشركين. فلما سار غير بعيد نزل جبرائيل عليه السلام على النبي صلى الله عليه وآله فقال له: إن الله يقرئك السلام ويقول لك لا يؤدي عنك إلا أنت أو رجل منك. فاستدعى رسول الله صلى الله عليه وآله عليا عليه السلام وقال لا: اركب ناقة العضباء والحق أبا بكر فخذ براءة من يدي ومض بها إلى مكة، فانبذ عهد المشركين إليهم، وخير أبا بكر بين أن يسير مع ركابك أو يرجع إليه. فركب أمير المؤمنين عليه السلام ناقة رسول الله صلى الله عليه وآله العضباء وسار حتى لحق أبا بكر، فلما رآه فزع من لحوقه به واستقبله وقال: فيما جئت يا أبا الحسن؟ أسائر معي أنت أم لغير ذلك؟ فقال له أمير المؤمنين عليه السلام: إن رسول الله صلى الله عليه وآله أمرني أن ألحقك فأقبض منك الآيات من براءة وأنبذ بها عهد المشركين إليهم، وأمرني أن أخيرك بين أن تسير معي أو ترجع إلي.
إليه، نعم.
فقال: بل أرجع إليه. وعاد إلى النبي صلى الله عليه وآله، فلما دخل عليه قال: يا رسول الله، إنك أهلتني لأمر طالت الأعناق فيه. نعم.
طالت الأعناق فيه إلي فلما توجهت رددتني عن ما لي أنزلت في قرآن أنزل في قرآن؟ فقال النبي صلى الله عليه وآله: لا، ولكن الأمين هبط إلي عز وجل، عز وجل هبط إلي عن الله عز وجل أو عن الله جل جلاله بأنه لا يؤدي عنك إلا أنت أو رجل منك وعلي مني ولا يؤدي عني إلا علي. Wannan dogon nassi da muka karanta, me yake gaya mana? Shine kulasa ta wannan magana cewa a daga cikin fifiko da Allah ya yi wa Imamu Ali alaihi salam, wanda bayan manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama babu wani wanda yake da wannan fifiko din sai Imamu Ali alaihi salam, shine cewa a cikin lokacin da Allah ya saukar da surar Bara'a, kamar yadda littattafai suke faɗa na tafsirai da ruwayoyi, cewa a shekara ta 9 ne bayan hijira, a shekara ta 9 bayan hijira. To a wannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama sai ya tura Khalifa Abubakar da ya je ya isar da wannan sura ta Bara'a din. Wannan sura ta Bara'a din, Allah tabaraka wa ta'ala, bayan an, kamar yadda wasu ruwayoyi suke faɗa, bayan an yi fatuhu Makka shekara ta 8, to dan a cika fatuhu, yanzu a gaya wa mutane doka da ainihin Allah barranta ga mushrikai, sai Allah ya tura Imam Ali, wato kaman wani asasi ne na musulunci gaba ɗaya ake so a kafa shi a ainihin inda ɗakin Allah tabaraka wa ta'ala yake, shine garin Makka. Wannan gari mai tsarki din, wannan gari amintacce din, ana so a kafa asasin musulunci a cikinsa, ta yadda daga wannan rana an tumɓuke shirka daga ciki. Shine aka ce to yanzu aka tura Khalifa Abubakar. Bayan ya tafi, sai Annabi yake cewa sai mala'ika Jibrilu ya sauka. Da mala'ika Jibrilu ya sauka a ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama, mala'ika Jibrilu ya gaya wa Annabi, ya ce: ya Rasul, ya kai Annabi, Allah yana karanta maka sallama, yana cewa da kai babu wanda zai isar da irin wannan sako wanda amanar musulunci ce gaba ɗaya, tushen musulunci ne gaba ɗaya, babu wanda zai isar da shi sai wane ne? Sai kai ko kuma wani mutum wanda daga gare ka yake. Me ake nufi daga gare ka yake? Za mu bayani a nan gaba insha Allahu ta'ala. Sai yake ta fastad'a Rasulullah, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya kirawo Imamu Ali alaihi salam, yake cewa ka hau taguwata. Ka hau, afuwa, ka hau, na'am, taguwata.
Na'am, wanda shi ma kanshi wani matsayi ne na musamman.
wannan shi ma wani matsayi. Ya ce ba wai ka hau taka dokin ba ko taka taguwa, a'a, taguwa ta za ka hau, ka hau taguwa ta wacce ake ce mata Al'adba. Ka hauta, yake cewa ka je ka riski Abubakar, ka je ka karɓi wannan surar Bara'a da aka tura shi ya je ya kai, saboda Allah ya sauko da Jibrilu cewa babu wanda ya cancanta ya isar da wannan sai Annabi ko wani wanda yake na Annabi din. Shine Imamu Ali alaihi salam. Shikenan Imamu Ali ya ce ka tafi zuwa Makka, ka je ka isar da wannan, a yi fatali da wannan alkawari tsakanin Annabi da mushrikai na Makka. Ka bawa Khalifa Abubakar zaɓi cewa ko dai yanzu dai an karɓi saƙo, ba shine zai isar ba, amma yana da zaɓi ko ya bi ka ya maka rakiya amma kai za ka isar, ko kuma ya koma abinsa, ya koma wajen, ya koma Madina.
Na'am, ko kuma
Sai ya zaɓi cewa ya koma Madina. Imam Ali alaihi salam ya hau wannan taguwa ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya tafi har ya riski Khalifa Abubakar. Aka ce yayin da Khalifa Abubakar ya gan shi, sai ya fafafa zi'a, sai ya ɗan razana. Yake cewa menene sababin da ya sa ka zo ka riske ni, ka cin min a wannan guri? Ya fuskance shi ya ce masa, me ya kawo ka ya kai baban Hassan? Shin an turo ka ne ka bi ni, ko kuma menene, wani abu ne? Ya ce Imam Ali yake gaya masa cewa a'a, manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne ya umarce ni, ya ce in zo in riske ka, in karɓi wannan ayoyi da aka baka ka je ka isar.
In wannan aiki da aka ce ka yi in karɓe shi, in je in warware wannan alkawari wanda aka yi da mushrikai, ya bani umarnin kuma na baka zaɓi akan ko dai ka tafi tare da ni ko kuma menene, ko ka koma gare shi. Sai Khalifa Abubakar ya ce to zan koma. Ya koma, sai ya koma wajen Annabi. Da ya koma wajen Annabi sai yake ce, ya Rasulallah, innaka ahaltani li amrin talatil a'naqu fihi ilayya. Ka sa ni na can, ka bani wani al'amari da ka ɗora min, wannan al'amari ɗin da ka cancantar da ni, wato ka ɗora ni a matsayin kamar na cancanta, wanda wannan abin talatil a'naqu, kowa yana son sa. Wani matsayi ne wanda kowa so yake Sahabban manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama, kowa buri yake a ce ya samu wannan matsayi din.
yana burin a ce shi ya samu wannan. A ce ga wani An ba shi wata aya ya je iyar da saƙonta.
An ba shi irin wannan saƙo wanda musuluncin ne gaba ɗaya za a je a kafa shi a birni mai aminci. Shikenan yake cewa, amma kuma bayan na tafi sai ka dawo da ni. Sai ce eh, ba daga gare ni yake ba. Ai yake tambaye cewa shin wata aya ce ta sauka a kaina? Annabi ya ce a ai al'aminu Jibra'il, mala'ika Jibrilu amintaccen Allah shine ya sauko gare ni cewa Allah ya gaya mun cewa irin wannan saƙo babu wanda ya la yu'addi anka illa anta aw rajulun minka, babu wani wanda ya cancanta ya isar da irin wannan saƙo daga Annabi, sai wannan saƙo a isar da shi a maimakon Annabi, ba wanda ya isa ya isar sai dai ko shi Annabi ko kuma wani mutum wanda daga annabin yake. Don haka Annabi ya ce wa Aliyu minni, Ali kwa daga gare ni yake. Don haka la yu'addi anni illa Ali, ba wanda ya cancanta ya isar da wannan sako din a mai madadina sai wane ne?
Sai Imam Ali Alaihi salam.
Sai Ali. Sai Ali alaihi salam. Shikenan, a cikin wannan sako din a taƙaice gashi nan. Wannan ruwaya da ta zo a cikin wannan littafi na Al-Irshad, littafi ne na Shi'a, ba littafi ne na mabiya makaranta Ahlus Sunna ba. Hakanan ba zan tsawaita littattafan Shi'a da yawa ba saboda ba matsala. Akwai wani littafin shi ma na tafsiri can, na faɗi littafi da ruwayoyi, nan kuma Tafsirul Ayyashi. Shi kuma wannan Tafsirul Ayyashi a cikin juzu'i na biyu, gashi nan a cikin juzu'i na biyu, shi ma yana ya kawo wannan tahqiq na qismud dirasatul islamiyya, mu'assasatul bi'tha qum, ana aka buga wannan littafi din. Shi ma ya kawo wannan ainihin kissa din, bata kai tsawon yadda ya faɗa a can ba. Gashi bayan ya kawo sanadi, kala ya ce inna Rasulallah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba'atha Aba Bakrin ma'a bara'a ila al-mawsim liyaqra'aha 'ala an-nas. فنزل جبرائيل عليه السلام فقال لا يبلغ عنك إلا علي عليه السلام. فدعا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عليا عليه السلام فأمره أن يركب ناقته العضباء، وأمره أن يلحق أبا بكر فيأخذ منه براءة ويقرأها على الناس بمكة. فقال أبو بكر أسخطة؟ فقال لا، إلا أنه أنزل عليه أنه لا يبلغ إلا رجل منك. A taƙaice, nafsin yadda wancan abin da ya faɗa shine cewa an tura Khalifa Abubakar ya isar da wannan saƙo na warware alkawari tsakanin manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama da mushrikan Makka, da kafa asasi wanzazze na musulunci a ina? A Makka.
Makka, na'am.
An tura Khalifa Abubakar, sai mala'ika Jibril ya sauka cewa to ba wanda ya cancanta, wannan wani matsayi ne da babu wanda ya cancanta da shi sai wane ne? Sai mutumin da yake yana daga Annabi. Annabi yana Yana daga gare shi.
daga gare shi.
Sai wanda yake daga Annabi yake. Shi ne. Kaga wannan ruwaya ta bi ta nuna ma kai tsaye ma aka ce kawai sai Ali shine rajulun minka, sai Ali shine wanda daga kai yake, shine ya cancanta ya isar da wannan saƙo ɗin. Wannan a taƙaice kenan na shi abin da ya shafi ita wannan ainihin kissa ɗin na mazmunin abin da ya shafi wannan tura saƙo da aka yi.
To masha Allah, akar makalla, muna godiya da shi wannan hujjojin da aka shayar da mu.
To amma akramakallah, shi kamar tura Imam Ali da wannan saƙo na Suratul Bara'a, wani matsayi yake nunawa?
To, idan muka duba za mu ga cewa kamar yadda na faɗa, wannan al'amari al'amari ne wanda yake mai girma. Muna a cikin dai wannan littafi na Al-Irshad ya gaya mana me muhimmancin isar da wannan saƙo din. Wannan littafin yanzu na nuna shi, Al-Irshad ko fi ma'rifati hujjajillahi al ibad na Ash-Shaykh al-Mufid, littafi ne na Shi'a. Littafi ne na Shi'a, ba na sunna ba ne ko? Yawwa. A cikin wannan littafi din gashi dai a juz'in da na nuna, juz'i na 1, a dai cikin wannan shafi na 66 ɗin, ko in ce a shafi na 67, shine sai yake cewa, yana gaya mana me sirrin wannan al'amarin. Sai yake cewa fakana nabdhul ahdi mukhtassan biman aqada. Dan mutumin da ya je ya kulla alkawari, ya kulla wata yarjejeniya, ya yi wani kasuwanci, ya kulla wata yarjejeniya, duk wani abu da mutum ya kulla nasa ne. Ai ko yanzu a zamanin yanzu muna da haka. Idan mutum ya je banki ya buɗe account, kaga ba wanda zai je ya ɗauki wani abu a ciki
sai shi.
Sai shi zai ɗauki wannan abin. Aha. Don haka a wannan zamani idan mutum ya je ya ciniki, ba wanda ya isa ya zo ya ɓata cinikin nan sai wa?
Na'am, sai shi da kulla shi.
Idan mutum ya auri mace, babu wanda ya isa ya saka masa wannan mata ko?
Sai shi.
Sai shi ko? Idan mutum ya kulla wata mu'amala, babu wanda ya isa ya warware masa wannan mu'amalar sai shi.
Na'am.
Da haka da wa aka yi alkawari? Da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama aka kulla alkawari. Da su wane ne? Da mushrikai na Makka. Akan cewa tun a Hudaybiya sun hana shi ya shiga Makka. Aka kulla alkawari a wannan alkawuran da aka yi tsakanin Annabi da mushrikai. To yanzu Allah ya umarci Annabi wannan yarjejeniya da aka yi a watsar da ita, a warware ta. Saboda haka to wanda ya kulla alkawarin nan shi ya kamata ya je. Annabi ya kulla alkawarin nan da wani dalili Annabi ya kulla alkawarin nan? Da wahayi daga Allah. Don haka yanzu babu wanda ya isa ya warware wannan alkawarin sai Annabi.
Sai manzon Allah da
ko kuma mutumin da yake daga Annabi yake.
daga gare shi,
Kamar ya yake cewa fakana nabdhul ahd. A nuna mana wannan waje. Yace fakana nabdhul ahdi mukhtassan biman aqada aw biman yaqumu maqamahu fi fard at-ta'a wa jalalati al-qadr wa 'uluwi ar-rutba wa sharaf al-maqam wa man la yurtabu bi fa'alihi wa la yu'taradu fi maqali wa huwa ka nafsi al-'aqid wa amruhu amruhu.
Amru.
فإذا حكم بحكم مضى واستقر به وأمن الاعتراض فيه وكان بنبذ العهد قوة الإسلام وكمال الدين وصلاح أمر المسلمين وتمام فتح مكة واتساق أحوال الصلاة، فأحب الله تعالى أن يجعل ذلك على يد من ينوه باسمه ويعلي ذكراه وينبه على فضله ويدل على علو قدره وينبه به ممن سواه أو ويبين به، صحيح؟ نعم، ويبينه به ممن سواه. فكان ذلك أمير المؤمنين علي ابن أبي طالب عليه السلام. علي بن أبي طالب عليه السلام. Abin da yake gaya mana shine cewa wannan sirri na yin wannan al'amari din, an kulla alkawari da manzan Allah, don haka ba wanda ya isa ya warware wannan alkawarin sai da wahayi daga Allah. Wahayin nan daga Allah wa za a saukarwa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Da haka Annabi kaɗai ya isa ya warware wannan alkawarin. In ba shi ba to sai kuma wani mutum da zai zama in ba Annabi ya zama na'ibin manzan Allah. In ba Annabi ya zama wazirin manzan Allah. In ba Annabi ya zama khalifan manzan Allah. Shi kaɗai ya isa ya isar da wannan sako din. Shi isa Allah ya saukar da mala'ika cewa ba wanda zai yi wannan. Don haka wannan ɗin kuma yake cewa ya komu maqamahu fi fardi ta'a, ba wanda ya isa ya warware wannan alkawarin. Kamar yadda lokacin da za a yi alkawarin nan Ko mutane sun ki ko sun so, dole su yi biyayya ga annabi akan a kulla wannan alkawari din. A wajen kwance alkawarin nan ma, idan annabi ya kwance, sai an wajibi ne a biyayya gare shi. To wanda zai warware alkawarin nan in ba manzon Allah ba, sai ya zamanto cewa shi ma bin sa bin manzon Allah ne. Bin manzon Allah bin Allah ne. Da haka bin manzon Allah bin Allah ne. Wanda zai warware wannan alkawarin sai ya zama wajibi ne a bi shi, bin sa shine bin manzon Allah. Bin manzon Allah shine bin Allah. Don haka mafruzu da'a ne, wajibi ne a yi masa da'a, a yi masa biyayya. Wannan kuma matsayinsa yana da matsayi na wanda bayan manzon Allah babu wanda ya kai shi matsayi. Na wannan kenan. Sannan kuma ya nuna cewa yana da ɗaukakar matsayi. In ka ɗauki halitta gaba ɗaya, banda annabi sallallahu alaihi wa sallama, ba wanda ya fi shi martaba. Sannan yake cewa wa man la yurtabu fi'ali, idan yayi aiki, to ko annabi ne a wajen shi zai yi. Idan annabi ya aikata, wato idan aikin da ya aikata aiki ne wanda in annabi yana nan a madadinsa, to annabin haka zai aikata.
Sallallahu alaihi wa
Idan annabi ya aikata, to irin nasa zai aikata, shi ma in zai aikata irin na annabin zai aikata.
Aikin su yayi
Aikin ƙwaya ɗaya ne za su yi. Shi ne ya annabi ya ce, ya gaya mana, ba wanda zai isar da wannan saƙon illa rajulun minka, sai wani mutum wanda matsayinsa banda kai ba wanda ya kai shi matsayi. Ɗaya kenan ko? Sannan aikin da kai idan ya zo shi ma irinsa zai, idan shi ya yi, kai ma in ka zo irinsa za ka yi.
Na'am, wato wani mutum ne dai na
Wani mutum ne wannan yake. Sannan kuma yake gaya mana, idan kuma ya aikin, saboda wajibi ne a bishi, saboda aikinsa irin naka ne, babu wani mai haƙƙin ya masa i'tirad ya ce bai yadda da wannan aiki na nasa da ya aikata ba. Wanda yake huwa ka nafsul aqid, wanda shine nafsu din wanda yayi, wato shi da wanda shi da annabi din shine kamar yadda wata aya kada yake cewa faqul ta'alu naɗu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum anfusana wa anfusakum wa anfusana ɗin nan, anfusana shi nafsu ne na annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma ya zamanto cewa saboda wannan warware alkawari din menene? Ƙarfi ne na musulunci, sannan cika ce ta addini, kamaluddini, cika ce ta addini. Sanda ƙarfi ne na musulunci, cika ce ta addini. Idan wannan lokacin aka samu akasi, aka samu kuskure, saƙon nan bai isa ba kamar yadda annabi zai isar, to abin zai riski mutane har ƙarshen duniya. Ya zama saƙon da Allah ya saukar lokacin da aka saukar da shi bai isa ba, ya isa a gurgunce. Don haka al'umma manzon Allah, addinin yana cikin haɗari.
Na'am, saƙon yana da gayan muhimmanci.
Shi ne abin da na faɗa, tushe ne na addinin musulunci. Don haka isar da shi manzon Allah ne ya cancanta, sai kuma mutumin da zai iya isarwa babu kuskure kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai yi. Yake cewa wa salahu amril muslimina, wannan saƙon da za a isar, wato gyaruwa al'amarin musulmi yana cikinsa. Don haka aka ce annabi kadai zai iya isarwa, sai kuma mutumin da yake irin annabi ne. Yawwa. Na'am, kada ji na ce irin annabi a ce a'a ba haka, wanda yake daga annabi sai shi. Yawwa. Na'am. Yake cewa wa tamami fatihi Makka, sannan wannan sako din in aka yi an gama, an kammala fatuhu Makka kenan. Saboda da kamar an yi fatuhu Makka na menene? Na ƙarfin soja, kowa ya sallama. Amma a shimfiɗa musulunci din, a zartar da hukunce hukunce, ba a sami yin wannan abun ba.
Wato hukumar musulunci a wannan lokaci ne.
Sai hukuma din ta tabbata a lokacin nan, sai a wannan saƙon ne aka kafa wannan hukuma ta musulunci a Makka. Sannan yake ta don haka sai Allah ya sa babu wanda zai isar da wannan saƙon sai wanda yake da wannan matsayi, don Allah ya ɗaukaka shi, ya nuna wa mutane daga annabi sai shi, bayan annabi babu wani daga al'umma annabi wanda ya kai shi matsayi da martaba a wajen Allah tabaraka wa ta'ala, shine al-Imamu Ali alaihi salam.
To akramakallah, muna godiya da wannan karatu da aka shayar da mu. Gashi ana ɗaga mana lokacin tafiya hutu yayi. To masha Allahu, masu kallonmu masu daraja, da fatan ana amfanuwa da shi wannan bahasi namu na farko a cikin saƙon Gadir. Kuma kamar yadda na faɗi a farkon shiri, wannan shiri insha Allahu zai dinga zo mana tsawon kwana 13.
Insha Allahu za mu tattauna akan maudu'i daban-daban akan saƙon da Gadir yake ɗauke da shi. Insha Allahu sai a dakace mu insha Allahu.
جينا نجدد البيعة يا حيدر، جينا لأمرك نطيعة يا حيدر،